Hajiya Fadila kuma wannan ai tsohon zance ne, don ta daɗe da yin tafiya.
Ƙarya kake Dini wallahi. Da kai da Hajiya a gidan nan kun san duk wani abin da yake faruwa da duk wani kitimurmura da kisisina da ake haɗawa a cikin gidan da haɗin bakin da kuke yi. Saboda haka ina so ku faɗa min gaskiya, ina Hajiya Fadila take a cikin gidan nan.
Kai Idi, menene naka a ciki? Zaka zo ka saka mu a gaba saboda tsabagen rashin kunya. Ka ci ka tutsiye muka ce mun gaya maka inda take. Me yasa kake so ka san inda Hajiya Fadila take?
Ina so ku sani akwai wani ɓoyayyen sirri da ba wanda ya san shi sai ni sai Hajiya Fadila, wanda ya sa wasu ba sa iya fita daga cikin gidan nan. Yanzu haka babu wanda ya san wannan sirrin sai ni kaɗai sai kuma Hajiya Fadila. Saboda haka idan ba haka ba zan fi kowa shiga cikin matsala a cikin gidan nan. Wanda idan ma ɓoye ta kukai a wani wurin to duk sai na fi ku shiga cikin matsala.
Me yasa ka fi mu shiga cikin matsala?
Saboda duk cikin gidan nan babu wanda yake tare da 'yan uwansa a nan gidan na jini sai ni. Ni kuma ga ƙanwata Adama, ga kawu Habu ƙanin mahaifiyata na jini, daga innata sai shi kaɗai suka rage mun a duniya. Idan mutuwa ta riske mu gaba ɗaya, ta yaya ba zan fi ku shiga cikin tashin hankali ba?
Tarƙa shi. To gaskiyar magana, Hajiya Fadila ta daɗe a ƙarƙashin ƙasa. Ma'ana Hajiya Fadila ta rasu.
Wa ya kashe ta?
Ai babu wanda yake kashe wani mutum ko wani bawa face Ubangiji da ya halicce sa, shi kaɗai ke iya kashewa. Mutum sai dai ya zamo sanadi na mutuwar wani, amma ba dai ya kashe ba. Kuma mu ba mu san sanadin mutuwar Hajiya Fadila ba, balantana mu gaya maka.
Wallahi Dini ƙarya kake yi. To idan ma kun sani, kuka ce ba ku sani ba, ina so ku sani cewa babbar asara ce a lahira ka samu littafinka na lada a cikin littafin wani. Yin hakan zai sa a kwashe zunubinsu a lafta muku a ka. Kun ga ai ba shi da wani fa'ida wannan abu.
Makoma, makoma. Eh, aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya sharri lallai bayan tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri. Wanda ya babba shine za ya ga mummunar makoma. Makoma, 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 makoma. Ka zam nagari to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, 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 makoma.
Salamu alaikum. Yauwa Adama, abin da nake so da ke, ki bari sai gobe ku tafi. Saboda kin ga yanzu dare yayi, ba za ki kama hanyar ƙauyen nan a yanzu da daddare ki tafi. Ki bari ki kwana ɗakin sa'i. Idan Allah ya kai mu gobe sai in sallame ku tafi. Ko?
To, idan mai motan ya tafi mu ba sanin hanya muka yi ba, ya za mu yi?
Shi ma mai mashin ɗin na ga alamun rigimamme ne, amma na lallaɓa shi tunda ya ce mashin ɗinsa yana gurin wanki, zan ƙara masa kuɗi gobe zai je ya kai ku.
To ai kuwa tunda dai har ya amince ka ƙara mishi kuɗi, goben ma sai ka ƙara ƙara mishi wani kuɗin, in ya so sai ya ƙara kwana. Don wallahi ni dai wannan daular ba zan iya barin ta a kwana ɗaya ba.
Wai Adama me yake nufi? Kina nufin ba ki tafi a gidan nan ba ne? To bari ki ji, mu kanmu a gidan nan baki san abin da ake yi ba.
Inda kin san daidai da minti ɗaya ba za ki ƙara a gidan nan ba.
Wallahi ko a tsakiyar bariki kuke cikin ana muku ruwan harsashai, ba inda zan je ni, wallahi ba zan tafi a kwana ɗaya ba. Ka ga ma ni wani ɗaki zan je in duba a gidan nan guda ɗaya in shiga in kwanta, saboda ba zan iya kwanciya a ɗakin nan ba, duk wani wari-wari yake, har amai nake ji.
Har yanzu ba za ki daina rawar kan nan ba ko?
Kai! Da kyau ni Adama jikan Bulama. A'a, to ai nan kwa shine makwancin da ya fi dacewa da ni in kwanta in bacci na. To, wannan fa. Kai. Kai, wani takarda? Kamar na tsire. Yawwa.
Ke kuma me haka? Wannan kwalin indomin fa. Ke, a taƙaice ma ina abincin?
Abinci ma kike tambaya na? To ai Hajjaji kaf ta kwashe abincin gidan nan ta kai toilet ɗin bayanta. Yanzu ma wannan shaida ne na kawo miki ki gani cewa ba ma mu da abincin da za mu ci yau a gidan nan.
To wannan wani irin sabon salon wulaƙanci Hajjaju ta tsoro da shi? Yanzu kenan haka za mu kwana da yunwa?
Mu kwana da yunwa? Ai wallahi ba za mu kwana da yunwa ba. Tashi zaki yanzu nan ki je ɗakin Hajjaju ki sato mana abincin da za mu ci. Dan ni ko wallahi ba zan kwana da yunwa ba. Tab!
Wannan takarda ai na samu na cin ƙosai.
Ke? Lalle wannan yarinya kanki ya kwance. Da ganin alama ki da tun da ganki na san wannan yarinya wallahi kanki ya kwance, ba ki da hankali.
A radin Allah a nan zan kwana.
Iye? Kwame?
Eh, a nan ɗakin zan kwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dini! Idi!
Ni in ji ɗakin Hajjaji yanzu kwana kusa sata ba da ni ba. Ni fa yanzu kin san farar kura ce, ga tsoro ga ban tsoro. Ke, ko fa ba don haka ba ma ba zan sake keɓewa a wani ɓangare a cikin gidan nan ni kaɗai ba, saboda ina sane da fitarwar mai cikin da na gani.
Dini, Idi, kuna ina ne? Wannan mahaukaci ya kanwata haka ce ga ta nan wai ta zo cikin ɗaki na ta yi min kaca kaca ɗaki, wai nan za ta kwana.
Adama.
Wallahi ba inda zan je, a nan zan kwana. Wallahi.
Wallahi tashi take. Sai ka ce ta tabara.
Ai dukan shaho ce.
Subhanallahi.
Hajjaju.
Na'am.
Dama abin da zan gaya miki shine ki shirya duk wasu muhimman abubuwanki da kike buƙatar ɗauka. Gobe idan Allah ya kai mu, za mu fita daga cikin gidan nan tare da Sa'adama ƙanwar Idi.
Gaskiya ka yi tunani mai kyau. Abin da za a yi kenan, Allah ya kai mu. Ba damuwa.
Makoma, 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 makoma.
Ni dai sata ba halina ba ne, amma yau ya zama dole na samo abin da za mu ci. Kar mu kwana da yunwa, ina jin
Har kin fito?
Na fito.
To madalla. Yanzu dama nake so in yi magana ga ko.
To amma sai dai ai baka shanye shayin ba.
Wallahi ya isa, ya isa.
Ina fa tunanin da an ƙaro maka wani ne.
A'a wallahi ya kama ya isa, ai na gode.
To kar ka damu.
Ai shimfiɗa fuska ta fita tabarma nake. Wallahi Allah.
Wannan saƙo ne gidan da na kwatanta maka za ka kai ka ce ina gaje mai aiki sai ka bata. Wannan kuma kuɗin aikinka ne na kai wasiƙa.
Har da hidima da kin ba su.
A'a, kar ka damu.
Ai shimfiɗa fuska ta fita. Har ruwan wanka ba aka kai mun rage.
To.
To madalla.
Kai ne mai nafe?
Eh, ni ne.
Kana ji na?
Eh.
Wannan wanda ya kawo su ne. Wannan kuma kamasho ne saboda ka kwana shine na ga ya dace in ƙara maka. Yawwa. Wannan kuma ina so ka ɗauke su ka mai da su tasha. Ina so su koma ƙauye saboda wannan yarinyar sai ka yi hankali da ita.
A ba matsala.
Saboda na san ta ba ta jin magana, ka kula da ita kar ta ce za ta fito ma daga cikin adaidaita sahu.
Ba matsala, ba matsala.
Yawwa.
Safiya za to yanzu kuwa.
A je a ci indomi.
Yanzu kuwa.
Ai yanzu sai mu wuce ko inda ka ba da wankin mashin din naka mu karɓa mu wuce tasha ko?
Eh, mu je. Allah dai ya sa ba abin da ya samu baburin nawa. Ba ka ba biya ya biyo bayan.
Ke kuma daga cewa za mu je ƙauye hakin fara wani kumbure kumbure.
Ka kawo abu, da Allah ka rabu da ita. Ka manta da ita kawai. Yanzu waye yanzu zai kula mana da nan tamu idan kika zauna nan? Ni ma zan zo nan ba daɗewa ba. Saboda haka kuɗin da na baku suna ina tunda kin ce zai za ki riƙe?
A cikin nan na sa har da kuɗin da ka bani wanda zan siyi ankon Sadiqa.
Ki kula fa, na san ki ba kya ji ba. In dai hawan mangwaro ne har yanzu na san ba a daina ba. Ƙara na daɗe.
Yawwa me na fef. Yanzu kai na fahimci kun gama abin da ya kawo ku. To don haka ka tafi, su ma za su biyo ka ɗaya bayan ɗaya. Amma idan ka fita ka bar ƙofa a buɗe, don su ma za su fito. Yanzu shi kenan ya tabbata cewa zama a wannan gidan shine makoman laifin da muka aikata?
Mun shiga uku. To wani irin laifi muka aikata wanda muka cancanci wannan hukuncin?
Wannan makoma dai ba ta yi kyau ba.
Tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri, wanda ya babba shi za ya ga mummunar makoma. Makoma, makoma, makoma.
Bai dace fa a ce mun ci gaba da zama haka a cikin gidan nan ba fa. Ta ya za a ce mu zauna a gida gida ya ƙi buɗuwa? Yanzu idan tsautsayi ya sa kayan abincin mai ƙare, ya kenan za mu yi?
Ai gudun kada kayan abincin namu ya ƙare, shi ya sanya nake son in canza tsarin cin abinci a gidan nan. Kuma banda abinka Dini, wani irin yunƙuri ne ba mu yi ba akan mu fita daga cikin gidan nan, amma hakan bai samu ba. Wallahi ni ban so ka ce ma mu haɗu a nan gabaki ɗayan mu ba, don ba mu da wani sauran mafita.
A, akwai, muna da mafita. Kai Idi,
Na?
mai ka sani a game da sirrin cikin gidan nan wanda mu gaba ɗayanmu ba mu san shi ba?
Akwai wani muhimmin abu da na sani, ya kamata kuma kowane ɗan gidan nan ya sani. Na kawo Hajiya Fadila wankinta, na iske su tare da wata mata. Tana yunƙurin ta kashe ta, amma Allah bai ba ta iko ba. Reshe ya juye da mujiya.
Ki haƙuri Hajiya. Duk wannan abin da kika ga ina yi ba yin kaina ba ne ba. Sa ni aka yi. Amma insha Allahu wannan shine na ƙarshe abin da zan yi a rayuwata. Ganin yadda ƙofa ta kulle da kanta. Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi. Ko da kwa za a ɗauki abin da ke duniya a mallaka min. Shine silar shiriwata.
Tashi ki tafi.
Na gode.
To amma Hajiya Fadila, wannan mata idan ba tuban gaskiya ta yi ba fa?
Tsarin da aka binne a gidan nan an tanade shi ne don guje ma sharrin ɓarayi. Kuma mai gidana da kansa ya ɓoye tsarin nan tun kafin rasuwarsa. Inda a ce wannan matan ba tubar gaskiya ta yi ba, za ta taɓa samun damar fita daga cikin gidan nan ba. Domin shi tsarin da zuciya yake amfani.
Eh lallai tabbas tsarin gidan nan ya yi sosai. To amma yanzu na gama miki komai, ba wani aikin da zan yi yanzu?
Eh, babu abin da za.
To shikenan.
Tashin hankali. Tabbas ranar da matan nan ta zo gidan nan na ganta. Amma saboda akwai wani abu nima a cikin zuciyata, shi ya sanya ban tsaya na ga fitarta daga cikin gidan nan ba.
Yanzu ta tabbata cewa kenan gaba ɗayanmu nan ba mu da gaskiya? Shi yasa muka kasa fita daga cikin gidan nan?
A'a wallahi, ni kan da gaskiyata, ina da gaskiyata ni kan.
Look Atika, yanzu ba lokacin ɓoye-ɓoye ba ne. Ya kamata kowannen mu ya fito ya faɗi ainihin laifin da yake aikatawa. Don mu haɗu gaba ɗayanmu mai tuban gaskiya, ko hakan zai sa mu samu mafita.
Kan uba, ban ga dalilin da zai sa in bankaɗe sirrin da ke cikin zuciyata ba. Aka ce zuciyar mutum birninsa, kuma ni da gaskiyata. Yauwa.
Dini, maganar tone-tonen asiri ma duk bai taso ba. Mutum dai duk wanda ya ga zai iya ya je ya tunkari ƙofa ya addu'a in Allah ya bashi sa'a ya fita, amma maganar tonon asiri wallahi babu shi.
To, anya ban shiga uku ba kuwa?
Makoma.
To, mu ga Allah rabbana ka wadace mu.
Allah ya sa mu dace.
Makoma, makoma.
Idi, kana ina? Ga omon wankin.
Makoma, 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 makoma. Eh, aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya sharri lallai bayan tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri. Wanda ya babba shi ne za ya ga mummunar makoma. Makoma, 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 makoma. Ka zam nagari to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, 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 makoma. Ka zam nagari to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, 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 makoma,